Ana dai wata ga wata, ƙasar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun yi gagarumin tayar da hankalin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, yayin da dai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso abinda suka yi ba su kyauta ba, kamata ya su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da ayyuka. Haka zalika kuma dai za dai ku jidda ƙasashen guda uku na AES suke yunkurin kafa ƙungiyar tasu yayin da suka yi watsi da batun na ƙungiyar ECOWAS, wanda dai suka jefa ƙungiyar ECOWAS din a cikin wani hali. A kuma zalika dai masu sauraro za dai ku ji yadda aka kama wasu sojojin Amurka guda uku waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulki a Jamhuriyar Congo, waɗanda ake tabbatar da cewa tabbas sojojin Amurka fa babu abin da suke kullala a yankin Afirka face tashin hankali, domin dai ga misali ya fara faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Congo, inda aka kama sojoji guda uku da zargin yin yunkurin yin juyin mulki a ƙasar. Haka zalika dai kuma za ku ƙara jin irin yadda a can ƙasar ta Najeriya a jihar Kano Dabo ake yunkurin aka kafa wani sabon kwamiti waɗanda zai duba rabe-raben masarautu da aka yi, wanda wasu da dama ganin suke gwara ma cire sarkin Kano a dawo da tsohon sarkin wato Sunusi Lamido Sunusi. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, gami da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a halin da ƙungiyar ECOWAS ya shiga sakamakon ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma yanzu dai ƙungiyar tana da burin ƙasashen guda uku da su da cikin ta. Shin kuna goyon bayan su koma cikin ta ko kuma kawai su ma su kafa ƙungiyar tasu? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, idan ba ku manta ba, tun a baya da suka sanar da ficewarsu lokaci guda daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, yayin da dai shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana takaicinsa kan cewa tabbas wannan ficewar ƙasashen guda uku suka yi cikin ƙungiyar sun yi shi ne ba bisa ka'ida ba, yayin da Nijar da Mali da Burkina Faso suka mai da martani akan cewa ai ita makarantar ƙungiyar ECOWAS da mambobin cikin shugabannin ƙungiyar ai ba akan ka'ida suke ba, kuma kazalika yadda suke tafiyar da ƙungiyar ba kan ka'ida suke ba, domin sun sauka da kan tarbar da aka daura ƙungiyar. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi fa domin Nijar da Mali da Burkina Faso su da cikin ƙungiyar, amma ta ga abin ya ci tara da ƙarshe ta koma lallami. Hakan ne ma ya samu ba kuma ta ba ta janye takunkumai da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea Bissau, ko da kuwa ƙasashen guda uku za su waye ƙungiyar. Amma duk da cire wannan takunkumai, ƙasashen guda uku ba su nuna sun gode ba, kuma kazalika ba su yi martani ba. Haka da ƙarshe ma dai nuna suka kan cewa su fa sun fice daga cikin ƙungiyar kenan har abadan abadina. Sannan kuma kwanakin baya ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙara ce za ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma sojoji domin taimakawa Nijar da Mali da Burkina Faso a yaƙin da suke fama da masu kirarin jihadi. Duk dai ko ƙungiyar za su ƙara dawowa, haka nan ma dai ƙungiyar ba su ce ofan ba akan wannan matakan, wanda har kawo yanzu dai ƙungiyar ma suna ƙoƙarin kafa da kuma tabbatar da ƙungiyar tasu ne ta AES, yayin da kuma suka fara samun mambobi. Sai dai har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu suna ci gaba da bin hanyoyi waɗanda Nijar da Mali da Burkina Faso zai sa su da cikin ƙungiyar, domin kamar yadda ƙungiyar ta bayyana, ficewar ƙasashen guda uku ba ƙaramin illa ba ne da kuma koma baya, kuma kazalika zai iya kawo cikas tare da jefa al'umma a cikin mawuyacin hali a yankin ƙasashen yammacin Afirka. Amma kuma idan ƙungiyar suka dawo cikin idan ƙasashen guda uku suka dawo cikin ƙungiyar, to fa tabbas za ci gaba da aikin gudanar da ceton ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arziki kamar yadda aka saba. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Dimokuraɗiyyar Congo, ana zargin wasu Amurkawa da hannu a yunkurin juyin mulki a Dimokuraɗiyyar Congo. Ana ci gaba da bincike kan harin da aka kai fadar gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ke Kinshasa a ƙarshen mako, wanda madugun ɗan adawa Christian Malanga ya jagoranci lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida da kama mutane da dama. Hukumomi a Jamhuriyar Congo na kan gudanar da bincike kan wasu Amurkawa uku waɗanda ake zargin su da hannu a yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba a ranar Lahadin da ta gabata a Kinshasa, babban birnin ƙasar. Waɗanda ake zargi da kisa aika-aikar sun haɗa da wasu baƙi 'yan ƙasashen waje da 'yan Congo, inda a halin yanzu ake tsare da aƙalla Amurkawa uku da wani ɗan Burtaniya daga cikin mutane 40 da aka kama bayan da sojoji suka samu galaba akan maharan. A yayin da ake jiran sakamakon bincike da aka yi, gwamnati na son tabbatarwa jama'a cewa an ɗauki matakan ƙarfafa tsaro na cibiyoyi da jami'ai da na birnin Kinshasa, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar yaɗa labaran ƙasar ta fitar.
Mutanen da suka kitsa yin juyin mulkin sun kai hari ne kan gidajen Firaministan ƙasar da kuma ministan tsaro da babban ɗan siyasa da ake kyautata zaton shi zai zama kakakin majalisa, a cewar rundunar sojin ƙasar. Kazalika sun mamaye fadar shugaban ƙasa Palais na Nation, wadda ke cikin wuraren da suka fi samun kariya a birnin. Jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar sun harbe ɗan siyasar Congo mazaunin ƙasar Amurka Christian Malanga, wanda kuma shine jagoran yunƙurin juyin mulki, tare da wasu mutane uku. Yunƙurin tabbas ya gagarumin ba da mamaki. Hukumomin ƙasar sun tabbatar da cewa kazalika hukumomin ƙasar sun ce suna ci gaba da ƙoƙarin bankaɗo yadda ɗan Malanga mai shekaru 2 Marcel, wanda ya fita zuwa makarantar buga ƙwallon ƙafa a ƙasar waje, ƙara ya dawo da yunƙurin tsige shugaba ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka manya. Ɗana ba shi da laifi, a cewar mahaifiyarsa Bertie Saunya a wata wasikar imel da ta aika wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Saiwa ta kasance tana yawan wallafa hotunan annashuwa na danginta akai-akai a shafukan intanet, ciki har da wani da ta wallafa a watan Disamba inda Marcel da wata 'yar uwarsa da wani jariri suke rungume da juna cikin kayan Kirsimeti mai launin iri ɗaya. A shekara ta 2020 ta wallafa hoton Marcel yayin da yake rawa a lokacin zaman kulle sakamakon ɓullar cutar COVID-19. A shekara ta 2020 a shekara da ya cika shekara 18 an yanke masa hukuncin zaman gidan yari har na tsawon kwanaki 30 a jihar Utah bisa laifin kai hari da makami da kuma shari'ar gwaji na shekaru 3. Kazalika shekara an tuhume shi da laifin cin zarafi da kuma laifin tada zaune tsaye, sai dai ya ƙi amsa laifin sa, kana aka yi watsi da dukkan tuhume-tuhumen da ake yi masa. Wanda tabbas dai wannan abun ya gagarumin matuƙar ba al'ummar demokaradiyyar da ta Congo mamaki. Hukumomin Congo sun nuna zargin cewa Malanga na da hannu cikin wani yunƙuri na kashe shugaban ƙasar na lokacin Joseph Kabila. A wata hira da aka yi da shi, Matani ya ce bai taɓa haɗuwa da Malanga kai tsaye ba, amma yana ganin yadda Malanga ke nuna kwaɗayinsa na samun damar yin mulki a demokaradiyyar Congo. Sannan ya yi hasashen cewa an ci amana tare da munafurtar Malanga a harin da aka kai a ƙarshen mako, la'akari da yanayin da aka kai harin. A ɓangare guda, Malanga na ɗaukar bidiyon abin da ke faruwa a fadar shugaban ƙasar kai tsaye, inda aka gan shi da wasu mutane sanye da kakin sojoji suna yawo cikin dare. Daga baya ne aka kashe shi bayan ya ƙi mika kansa, in ji hukumar Congo. Sai dai jami'in Congo ba su ce komai ba kan yadda maharan suka samu shiga ciki. Yana da matuƙar wahala a ce mutane 20 zuwa 30 za su yi tunanin cewa ta hanyar kutsawa fadar shugaban ƙasa da misalin ƙarfe 4 na safe ba zai ba su damar ƙwace mulkin ƙasar ta Congo ba, in ji Matani. An bayyana ba Amurke na biyu da ake zargi da hannu a cikin yunkurin da Benjamin Robert Zalman Polun, a cewar hudun takardar fasfo ɗin Amurka da kafafen yaɗa labarai na DRC suka yada. Ya kuma kammala karatunsa a Jami'ar Colorado. Tabbas dai waɗanda suka yi yunkurin kitsa juyin mulkin, a halin da ake ciki dai yanzu dai babban su dai ya bakunci lahira, wanda kuma har yanzu dai gwamnatin Congo ta ce cewa tana nan tana ci gaba da ƙara gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike saboda takatsantsan da kuma tsayawa da kafafunta da kuma tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ga duk masu yunƙurin ƙara juyin mulki a ƙasar.